أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 38, majalisin mu na 38. Idan ba a manta ba muna cikin kitabut tahara, wanda mun shiga ɓangarori da yawa, mun karanta abubuwa da yawa wanda suka shafi bayani game da tsarki. Tsarki wanda ya shafi kama ruwa, alwala, taimama, wankan janaba da sauransu. Da haka abubuwa da suka shafi tsarki an yi bayanansu da yawa, da hukunce-hukuncen da suka shafi ruwa wanda za a yi amfani da shi don tsarkake jiki. Ruwa kamar yadda aka sani kala biyu ne ta fuskar ibada. Akwai wanda yake ruwa ne mai tsarki shi a karan kansa kuma zai tsarkake ka, to wannan shi ake ibada da shi. Akwai ruwan da yake mai tsarki ne a karan kansa amma kuma ba zai tsarkake a ibada da shi ba, to wannan shi ma ruwa ne mai zaman kansa wanda an yi bayanansu. Sannan mun karanta wasu abubuwa wanda suka shafi yanayi na abin da ya shafi wankan janaba kamar yadda na faɗa. To a cikin ikon Allah a yau za mu tashi wani hadithi akan wani babi, akan wani hadithi wanda ya shafi a gefe guda zai fitar da hukunci, domin abin da muke karantawa shari'a muke karantawa. Da abin da za mu karanta ɗayan biyu ne, ko dai ya zanto abin umarni aka yi ka yi, ko kuma a ce an hana ka, sai dai yanayin sigogin yadda saƙon zai zo, in ma kai tsaye a hana ko kuma ta fuskar aikin da aka yi ya nuna hani ake nufi. Haka umarnin aikatawa, in ma dai kai tsaye ya nuna a aikata ko kuma ya nuna kada a aikata, ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. To wannan babin da za mu tashi, hadisin da za mu tashi, shi kuma ya shafi ibada ko ya shari'a a gefe guda kuma mu'amala. To ita mu'amala ita ce za mu ɗauka mu fifita a wajen bayani, domin wancan ta fuskar shari'a wannan abu ne wanda yake a minti ɗaya za ka fahimce shi, za ka gane, za ka aiki da shi. Amma mu'amala ita ce take da wahala, ita ce take wahala mu gaba ɗaya a zamantakewar mu. In akwai mu'amala an fahimce ta yadda ya kamata, to abu zai zo da sauƙi. Amma in ya zanto mu'amala ta samu cikas, to abubuwa da ibada sai ta fara samun rauni. Idan mu'amala ki ta kyautata, to komi naka za ka yi daidai. Amma idan a mu'amala aka samu matsala, to addinin ka zai zama, misali nan unguwa ce muke zaune, idan mu'amalar mu ta kyautatu ta fuskar tarbiyya, ta fuskar girmamawa, girmama ka ka girmama ni, ta fuskar tarbiyyantar da yaranmu, to a nan kayan da ke cikin masallacin nan za su samu aminci, ba wanda zai ɗauka, saboda akwai mu'amala mai kyau. In yi zanto ba a iya mu'amala ba, to an ɓata ta ta fuskar tarbiyya, ta fuskar rashin girmamawa. So ni ina neman kuɗi na ne, kai ma kana neman kuɗinka ne. Don haka tunda kai ba kai kake ce da ni ba, yanzu yadda shari'a ta koma ba kai zaka, yadda al'ada ta koma ba kai zaka gaya min in ji ba, saboda me? Saboda kai a gurin ka ai ba kai kake ce da ni ba. To wannan shi ya lalata komai. Ba ni nake ce da kai ba, na girme ka ai, ko na haife ka, ko na yi jika da kai, to wannan girman shekarun yana da wani mutunci a guri. Da haka zan gaya ma ka ji, za hana ka ka hannu ko in baka umarni ka bi. Amma in ya zanto ai ni ma kuɗi na nake samu ba kai ka samu ba, to lalacewa ta zo ƙarshe kenan. To kuma wannan shine matsalar mu, matsalolin da muke ciki a hawa kan daga wannan matsalar sai a ga kamar ta tafi, sai wannan matsalar ta dawo. Mu da muke rayuwa a nan a arewa, arewa ma nan Kano, ba kowa ba ne zai san yanayin wasu abubuwa da dama na yanayin rayuwar ƙasar, musamman wanda yake zaune a Kano kawai.
Iya matsalar Kano ita ya sani, ko ta unguwarsu ita ce matsala ita ya sani, ko ta ƙauyensu a ƙauye yake, ta ƙauyensu ya sani, bai san ta gurare da ba zai iya faɗaɗawa ba wajen gane me matsalar Najeriya. Matsalar da muke waiwaya ko wadda muke tare da ita, matsalolin da muke tare da su a nan arewa, matsaloli ne ba a gama wata ba ga wata. Matsala ta farko, matsalar tsaro, ita ce tun 2008 ko 9, 2009, arewa zai wahala ka same ta zaman lafiya kalau. Akwai arewa maso gabas da aka tashi rigimar Boko Haram da abubuwan da aka ba ka buƙata, ba wanda yake buƙata yanzu a yi mai bayani, kowa ya sani. To yanzu wannan ana nan ana nan sai wata matsala ta shafi arewa maso gabas maso yamma, ai da dukkanin mutanen arewa mafi yawa, shine hanyar Abuja. Ita ce matsala ta biyu babba da ta fara faruwa. To daga nan kuma ko kafin ita akwai matsalolin da suke faruwa a Zamfara. Wannan matsaloli ‘yan kaɗan ne, ta kaɗan kaɗan suka faru, da an bi matakai da wuri. To wani lokacin bacci gwamnati take yi, wasu abubuwan ne ya shafi abubuwa dai da yawa, sai ka rasa mai da za a ɗau mataki, da wuri aka ɗau mataki da abin bai kai haka ba. Kuma mafi yawa abin da ake raina shi to shi yake girma. To a nan Zamfara sai ta yaɗu, Zamfara ta iyaka da Katsina, sai ta yaɗu ta shiga cikin Zamfara da Katsina. Har yanzu akwai matsaloli da yawa a wannan. To sai ta shafi a yankin Kaduna. Kaduna ta iyaka ita kuma da Katsina. Da haka kuma hanyar da zaka bi ka tafi Abuja shine birnin tarayya, wanda ya taho da dukkanin hanyoyin nan mafiya nan sai ya bi ta nan hanyar da zai bi. To kuma akwai daji guda biyu, manya-manyan daji, akwai Katari, akwai dajin Rijana. Duka guda biyun nan, wannan tana Kaciya ko duka ma dai suna Kaduna ne gaba ɗayan su, matsalolin a Kaduna suke. Da ka wuce Kaduna shikenan ka samu zaman lafiya. Akwai wani yanki da zaka samu wanda yake da alaka da matsala, shi kuma yankin Niger da ta yi alaka da ita kuma Kaduna har ila yau, su ma dai akwai, amma dai waɗannan sun fi. To matsalar da muka tsinci kanmu, maimakon a magance ta, to sai aka yi amfani da matsala kuma ake ƙara kawo wata matsala, ita kuma za ka gane illata ba. Wannan ita kake ganin illata, to ita kuma wannan za ta zama babba, ita ce matsalar ƙabilanci. Nan kuma maimakon a gyara, idan aka zo aka haifar da ƙabilanci, mu waɗanda muka fi rayuwa a arewa dai mafi yawan mu daga Hausawa sai Fulani, su suka fi yawa ta wannan ɓangaren. To su kuma da su ake ta rigiman nan. Idan Fulani suka tashi kai hari, ba ruwansu. Shi ba Fulatani yana ƙauye ne, yana daji. Wanda yake zaune a daji bai yi makarantar boko ba. Makarantar boko ko ba komai, ba dole sai ka ji turanci ba, amma dai dole za ka yi mu'amala, don za ka haɗu da wanda ya fi ka da wanda ka fi da daidai kai da yunwa, jiran matsalan malami, abubuwa da dama za su koya maka tarbiyya, za su koya maka tunani. Da haka a karatu akwai mu'amala. Bai yi makarantar allo ba, bai makarantar addini ba, to wannan mutumin ka ce kana so ya fahimta irin taka, kai ma ka san ƙarya kake. Da haka shi a gurinsa kai idan ka zo wa Fulatani wanda yake daji, abin da zai tunani farko, shi yasa za ka shi daga shi sai addasa, sai da ba Fulatani shi a gurinsa zai tafi da adda, zai tafi da me, da sanda. Saboda kai kana ganin bai waye, shi kuma yana tunani irin nashi. Kai ba irin tunaninka yake da shi ba, kai ma baka da irin tunaninsa. Shi yasa kai kake gani, kai so kake sai ya dawo irin tunaninka, ya ba a bashi abin da aka baka ba. Kai yanzu in ka je Fulani ka ba su makaranta, ka koya musu addini, ka koya musu a ilimin zamani da mu'amala, wallahi yadda dan ba Fulatani yana da kunya, yana da kawaici. Ko misali ba wuce zai ce kunya kan ba Fulatani, saboda yana da kunya, yana da kawaici, yana da yakana, yana da wasu abubuwa nashi, yana da kuma karamci. Dan ba Fulatani kana zuwa abincinsa zai ɗauko ya baka. Wannan duk wanda ya almajiranta ya zauna wajen Fulani ya san suna da wannan. To sai suka ɗauki ba Fulatani bai san makami ba, kuma bai iya noma ba, abin da ya sani kiwo. To in ya wayi gari ba shi da gona wadda zai a ba shi da shanu wadda zai kiwata, sannan kuma shi ba noma yake ba, kuma sai ka nuna mai makami. To na rantse da Allah in ya tashi, saboda ba shi da tunanin irin na kai. Kuma idan da zaka je ka zauna ka shirya da shi, zai ce da kai ba wani dan ta'adda cikin yan ta'adda da zai zaka je ya ce yana so ya mutu haka. In dai zaka ji bidiyoyin su ko maganganun su, zaka su ce ba sa so su mutu haka. A'a, to kuma kake yin wannan ta'addanci baka san nauyin kisan rai ba. To haka a gefe guda kuma akwai waɗanda su kuma Hausawan ne, su kuma duk wanda yake ba Fulatani, In dai kawai Bafulatani ne kai, wani fa ba idan har a fuska aga Bafulatani ne kai, to kai ma ba za ka sha ba. To mu kuma dukkan muna rayuwa ne arewa. To ka gaya mun lokacin da mu ci gaba bayan tsadar rayuwa ta ƙasa gaba ɗaya, ita wannan ta haɗe mu gaba ɗaya. To mu a nan gefe guda, to sai ya zanto idan matsala ta faru, abin da za a bi, hanyoyin da za a bi duk sai a ce, to ku Fulani, me kuke so a yi muku? Duk abin da kuke so, me yasa kuke yin wannan abin? In suka ce ga abin da yasa muke, sai a ce to me kuke so a yi muku? Ai ga abin da muke so a yi mana, kila makaranta muke so a yi mana, sai a yi musu makaranta, a samu wanda zai koyar da su. Dama malamai aikin su su je suna musuluntar da maguzawa ne, suna musuluntar da mutane waɗanda ba su musulunta ba. To waɗannan musulmai ne, a cikin musulunci aka haife su, da haka yanzu ilimi ake so a ba su, sai a bi hanyar maslaha. To wannan hanyar za ta zanto ta haifar da al'amura masu misali na farko da maslaha za ta haifar, lokacin da mun sha faɗa, lokacin da aka zo ana magana rigima ta ECOWAS, ECOWAS ɗin shugabanta a Najeriya yake, shine shugabanta. Sai aka zo take tunanin Najeriya da tana da matsala a cikin gidanta bata ga magance ta ba, ita za ta yaƙi wata ƙasa, ga matsaloli a ƙasar baki gama magancewa ba, sai kuma wata wannan ƙasashen su kuma suna da alaƙa da Sahel. Sahel kuma kai ka san makaman su ba irin naka ba ne da kake amfani da su, ba irin naku ba ne ba. To ina aka tashi lokaci guda tunanin ka kawai za a je a rigima ina ne? Makami ɗaya ka harbo Kano ta shafe ka kai. Duk inda aka harba akwai ƴan uwanka. Da haka malamai suka ta kai komo, suna kaiwa suna komowa, sai da aka su hau jirgi gobe su tafi jibi, haka sai da aka samu zaman lafiya. Maslaha ce, da rigima fa da har yanzu ba a san lanarta ba. Boko Haram watannin baya, gwamnatin nan dai shekara 10 tana rigima da su, ita da kanta kuma ta ringa kiransu kowa ya zo ya aje makami. Aka bi wannan hanya aka samu maslaha. Dan ta'adda cikin yan ta'addar da ake da su a arewa ana ce mishi Dogo Gide, shi kadai mutum ɗaya tak, yana da uwa yana da uba suna raye. Iyayensa suka kira shi suka nuna da faɗa aka bi aka yi ta rigima, shekara nawa ana rigima ba a samu maslaha ba. Amma lokaci guda iyayensa suka kira shi suka yi zauna suka yi mashi faɗa, sai ya aje makami ya ce yankin gaba ɗaya duk wanda zai ta'addanci ya ban mai yankin. Sai ya zanto yanzu ana zaune lafiya, shekara 5 akwai kasuwar da ba taɓa ci ba, shekara 5 ba sa noma, mutum ɗaya tak. Auna mun wannan mutum, malamai kuma sun zauna sun jinyo mai ayoyi, sun jinyo mai hadisai, an karantar da su. Me kake tunani? Saboda haka idan yaƙin ne mutane aka yi ta kashewa, kullum za a zo a kashe mutum kaza, a kwashe mutane a biya kuɗi, amma lokaci guda maslaha ta haifar da alkhairi. Bello Turji a yankin da yake a Zamfara yake, karamar hukumar da yake shekarar su wajen 7 ko 8 ba sa noma ba sa komi. Daga Ghana yanzu ana zuwa a sayayya, saboda doka ba bahaushen da zai taɓa Fulatani su abin da suke so. Har yanzu ba Fulatanin wa'innan Fulani suna jin tsoron su shigo cikin gari, gani suke za a kashe su, kuma gaske ne. To shi kawai abin da yake so ya kawo saniya sai ya sayan lafiya lau, to me ke ciki? In ba kawo saniya ba kai ma ba za ka samu kuɗi ba. Ya kawo saniya, kai ma kuma kana da gona, sai ya tare gonar, to kaga baka da abinci kuma ga tsadar rayuwa. Ashe maslaha ce, akwai maslaha da za a yi amfani da ita wajen mai dafa'il mafsada. Hannuwa guda biyu Allah ya ba mu, kowa yana da hannuwa guda biyu in ba lalura ba. To sai wani mutum ya auna ka da abubuwa guda biyu, wannan a hannunsa na dama akwai tufa, tufa apple, kowa yana son cinta, wannan kuma akwai dutse, ko hannunsa na hagu akwai dutse, a akwai tufa, hannunsa na dama akwai, sai ya ce ga su, ya miƙo maka tufa amma sai kuma ya ɗana maka dutse. Yanzu me za ka yi? Kana son cin tufa to amma kuma za ka cutar dutse. Da haka yanzu tufan nan tana daɗi, haƙuri ƙyale ta, ai kwaɗayi jifa ne, kana tsuguna wucewa zai. Da haka sai ka sa hannunka, kana sa hannu sai ka me, sai ka kare wannan dutsen, kaga ka kare wannan mafsadar saboda wannan. In ba haka ba kace a jefo, to wannan jifan in ya wuce kanka baka san inda zai faɗa ba. Da haka wannan matsalar za ta haifar da me, alkhairi da yawa. Gaba ta uku, ana cikin dai wannan abun kullum a ce an tafi nan sai hanya Abuja, hanya Abuja ana ganin an samu zaman lafiya, Juma'a gobe sati guda, gobe sati guda da daddare an tare. A daidai inda nake gaya muku mutane nawa aka tafi da su, motoci nawa, yanzu ma wani salo motoci nawa aka ƙone, mutane nawa aka tafi da su. Kai baka taɓa biyo ne, baka bin hanya, shi yasa baka san me yake faruwa ba, sai ran da zaka bi za ka gani. Ko surutu kake da mutum da ya shiga daji shiru kowa yake sai an fita, amma kai kana ganin ku ne baka san matsalar ba. In ta ga ta zo lokacin da ake rigima Boko Haram da ta tashi zuwa tashi tashi ban ba yana zuwa Kano sai da yana kuma illa. Duk inda ake yi yana zuwa na Kano rana ɗaya ran Juma'a aka yi, amma sai da ya fi ko ina illa. To shi yasa kai da kake nan kana ganin lafiya kake, a'a, kowa zaka so ya zauna lafiya. To sai matsala ta biyu, ko matsala ta biyu a fuskar dai mu'amalar, sai aka ce a zanga-zanga.
Zanga-zanga ta fuskar demokuraɗiyya ya halatta a demokuraɗiyyance, amma a musulunci bai halatta ba. To kai musulmi ne, idan ka ce gwamnati ba ta gane komai sai da wannan yaran, to ita zanga-zanga tana da matsaloli da yawa. Na farko dai, idan aka an yi zanga-zanga da yawa a Najeriya, to idan aka zo aka yi zanga-zanga, mutanen da za ku tafi, za ka yi control ɗinsu gaban shagunan mutane? Ita gwamnati take zanga-zanga, aka je aka samu shagon wani, kai yanzu mutane sun daraka ko a haka wa sai tare su? Shagunan mutane suna da aminci? Sannan zanga-zanga za ta yi tasirin da ake buƙata ta yi? Ko zanga-zanga za ta iya kaiwa ga wasu ƙasashe na muke da maƙotaka da su, ko kuma na Afirka da suka haifar da matsalolin da kai ba za ka sani ba sai ɗan uwanka in ya je karatu, ko in kai ka je za ka gano matsalar ta faru. Da haka mai to zanga-zanga me za ta haifar? Ko a'a, akwai malamai, malamai su ne, akwai malamai da dama da suka yi ƙoƙari a su a ra'ayinsu ko a fahimtarsu a siyasarsu suka tallata gwamnatin da aka zaɓa. To su fito nan malaman da su da waɗanda ma ba su ce a zaɓe ta ba, su nuna gwamnati talaka suna cikin tsanani, suna cikin wahala, abinci na tsada, a buɗe ko ina abinci ya shigo, a tsara ko ina, in ma tallafi za a dawo da shi a dawo, komai dai za a yi talaka ya samu lafiya, ya samu lafiya. Wannan ita ce buƙatar mu, kai ka faɗa, ni in faɗa, kowa ya faɗa. Wannan za ta taimaka, za ta yi tasiri, ba zanga-zanga ba. Mas'ala ta uku, ana dai cikin wannan sai aka zo musulunci duk yadda yake da rauni, duk yadda yake da rauni, shi musuluncin musulman ne suke da rauni, ba musuluncin ba ne. Musulunci yana nan da buwayarsa, kuma Allah ya alƙawari zai cika ko ina musulunci sai ya je. Da haka musulmai ne suke da rauni. To duk yadda suka kai da rauni, shugabanci yana da daɗi. Na rantse da Allah, duk ran da aka ce babu shugaba tsayayye a musulunci za ku sha mamaki. Da haka shi sarkin musulmi ko da ba malami ba ne, sarkin musulmi ne, mu girmama shi. Arna suna da shugabansu, da haka sarkin musulmi sarkin musulmi ne. A girma in aka tumɓuke shi ko ya zanto ya zama ba shi da balo, to illolin da za su haifar da haka, in sarkin musulmi ko kuma gwamnatin Sokoto tana da matsala sarkin musulmi a siyasance, a ƙa'idar siyasa kamar yadda aka faɗa, da wanda ya so ni da wanda bai so ni ba, da wanda bai zaɓe ni ba, da wanda in na ci to na zama shugabansa, shi ma ya sani. Da haka yanzu abin da za mu yi, zan jinyo kowa, ai wanda yake wani fati ba su nake dawo nawa. Mu'amala ta za ta kyautata, mu'amala ta za ta kai ni wajen yadda zan mu'amalance ka. Kila kai da ba naka ba nawa ba ne, amma sai ka dawo nawa. Da haka in aka ce sarkin musulmi an taba shi ko an rage mai fawa ko ba shi da, kaga wannan azumin da kake gani a ce mun sarkin musulmi ya ce a ɗau azumi ko a aje, ko sarkin musulmi ya ce kaza murya kaza, illar da za ta haifa ku annan za ku ce to me, ai ba malami ba ne ba, ba addini kaza kaza. Wannan kai a ra'ayinka kake zaune kake faɗan wannan. Sai ka je kudu kai wata guda za ka gano sarkin musulmi a musulmi a arewa yana da daraja. In aka ce ba shi ko kudu sun fahimci waye, mun tashi daga aiki. Dama ga yadda muke da rauni ta kowane ɓangare. Yan siyasa mu in aka zaɓe su, in suka je majalisa sai ka rasa su wai meye ma su, meye ma su amfanin su ne. In wani ya kawo wani motion din ko wani abu sai ka rasa akan me. Da haka malamai suna tasiri wajen faɗakar da gwamnati. Kowanne abu gwamnati tana da mata janye shi. An kawo wani tsari da tun lokacin Goodluck aka kawo shi, malamai suka nuna ba su yarda ba, mutane suka fara bayani, duk da an yi bayanin cewa ga asalin yadda yake, shugaban ƙasa ya sa hannu, amma aka dakatar da abu. Tunda ai ba faɗa Allah ba, sa hannun shugaban ƙasa faɗa Allah ce? Ko faɗa Allah, Allah yana faɗa wata aya ya shafe ta da wata wani hukunci. Da haka duk abin da za a yi a tausawa talaka, to wannan shi ake buƙata. To duk wannan zai koma ƙarƙashin mu'amala. In na mu'amalance ka da kyau, ka mu'amalance da kyau, za ga komai mun zauna. Amma in ba mu'amala, to wallahi mun tashi daga aiki. Wannan shi nake nuna. To mu'amala za ta fara daga cikin gida, shine abin da za mu karanta. Sai mun karanta kuma sai mu ga to waye yake yin abin da gashi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to waye yake irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب فيما جاء في مؤاكلة الحائض وسؤورها، وسؤورها عفوا وسؤورها. باب da ya zo na فيما جاء في مؤاكلة الحائض وسؤورها, wai babin da ke bayani na ka ci abinci da mai haila, ko ka ci abincin da mai haila ta rage, ko ku ci abinci tare, wa su'uriha, da kuma ragowar abincinta, ku ci abinci tare ko kuma cin ragowar abincin mai haila. Me ake so a isan maka shine zaka ji a hadisi. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن المقدام بن شريح بن هانئ عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: Kuntu ata'arraqu, sayyidatuna Aisha Allah ya ƙara mai ta yadda tace kuntu ata'arraqul azma, na kasance ina gwaigwaya kashi, in sa kashi a baki in gwaigwaya in gwaigwaya, wa ana ha'idun, kuma ina cikin yanayin haila. Fa ya'kuzuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka ya ansa, fa yada'u famuhu, ya ɗora bakinsa, ya ɗora wannan ƙashin a bakinsa mai albarka, haisu kana fami, daidai inda bakina yake. Wa ashrabu min al-ina'i, zan sha abun ruwa ne, lemo ne a kofi. Fa ya'kuzuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka daraja ya karɓa. Fa yada'u famuhu, ya ɗora bakinsa mai albarka da daraja, haisu kana fami, inda na ɗora bakina, wa ana ha'idun, kuma ina haila. To a ƙauna mun sha faɗa a baya, Bahaushe yana da irin al'adarsa. A ƙaunar da zaka nuna matarka, soyayya da zaka nuna matarka, irin soyayya da zaka nuna matarka, ƙauna da soyayya. Idan matarka, mata mun faɗa, idan suna al'ada suna shiga cikin yanayi kala-kala. Akwai wanda in tana al'ada ranta ya ta ɓaci, ta ta fushi. In tana al'ada ta ta rigima da mijinta ko ta rigima da wani. Idan tana al'ada wata ba ta son cin abinci, wata ba ta son magana, wata ciwon mara, wata ciwon kafa, wata ciwon baya, yanayi dai mara daɗi, mata suna tsantar kansu. To sai kai ɗin nan wata tana roshin ne, lokacin take roshin jini zai zina zuba mata, za ta samu mai, za ta samu matsala ta ƙarni, maybe jikinta yana ƙarni da sauransu. To sai ka nuna mata soyayya. Soyayya da za ka nuna mata farko, sai ka so mata auduga isassa wadda za ta ishe ta. In ba haka ban ka so mata ƙwaya ɗaya tana roshin ne, a yini za ta canza auduga sau biyu ko sau uku, lokaci guda ta ƙare. Kuma auduga tana tsada. Da an magana ka ce to da me za a ji, da abinci ko da auduga? Auduga tana da amfani. Duk lokacin da ake rigima, Allah ya kiyaye, idan aka tashi ana rigima a wata jiha ko a wani ɓangare a nan arewa, abu na farko me ake fara kai mata gudunmawa? In an tashi an tattara abinci da kaya da ko me ake tattara, me ake tattara wanda yafi yawa? Ka gani? Saboda ku kuna zaune lafiya, duk ba ku san matsaloli ba, kuna zaune lafiya ne. Audugan mata ita ce take fin yawa, saboda mace in ta shiga tashin hankali jini na zo mata lokacin da bai shirya ba. Ba abin da ya fi damun mata jini. Jini ba fitsari ba ne. Fitsari ana shi'urinsa, ana filin da shi, ana jin fitsarin za a yi, amma shi jini kwararwa kawai yake. Lokacin da ta shiga tashin hankali ko jini na shi yasa lokacin da za a je wani abu an haɗa taimako, Allah ya ji kan Dr. Amar ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya ce a'a, an yi kuskure a wannan kayan, audugan mata ita ya kamata a taro da yawa, ana kaiwa ita suka rububin kwashewa. Ya kamata ku riƙa tunani. Abinci ba za ta ci abinci ba shi nan take ba, amma wannan auduga saboda jini zai dinga zuwan mata, to sai ka so mata auduga. A mu'amala ta farko sai ka so mata auduga ka bata isassa, ka so mata sabulai na gyara jiki da kamshi, ka so mata a wannan muski in ta gama al'ada ga yadda za ta yi amfani da shi. Sannan kada ka kyamace ta. Gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa tana cikin yanayin al'ada, amma tana al'ada za ta ɗauka shi, ta tattauna kashi, ta tattauna, ta tattauna, ta gwaguya, ta tsotse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa nusa mai albarka daraja ya ansa, ya saka a bakinsa daidai in ta sa, ya tsotsa, ya tsotsa. Wannan ke gwada ƙauna da soyayya. Za ta ɗau abin sha ta zuba a kofi ta sha, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya juyo saitin bakin da ta basa inda ta sha bakinta, ya sa bakinsa mai albarka. Yana gwada soyayya da ƙauna. Kai kana matarka haka? In ta sa baki ci jibi wannan ji ya ɓaci sai ka zubar. To ina soyayya da ƙauna? Babu. Dama mun faɗa Bahaushe shi bai san irin wannan ba. Sumbantar mata ma Bahaushe ba al'adarsa bace, shi yasa baya yi. Rabon da wani ya sumbaci matarsa tun tana amarya, daga ta haihu kuma shikenan magana su, to ita ma ta ci kwakwa, ta ci aya, ta bar bakinta haka. Shi yasa kowa dai yana nan a cikin kamfanin daga jeje a haka yake rayuwa. Shi yasa ba zai yi tunani in ba haka ba. Ta zo ta goge haƙoranta, ta goge, ka goge haƙoranka, zai taimaka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka daga yau sai ka je kana cin abinci tare da matarka. Abu na farko kenan shine ka zo darul hadis ka koyi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bi tana ci kana ci, kuna ci tare. Kuma mace ka san tana ci abinci da yanga take, kai ne in ka tashi aikin ka zo yi wani yadda yake noma haka yake cin abinci. To ita mace ba haka take ba, tana danya, tana son shi fa za ta riƙa yaga ko me ma sai ta dan yaga, ta dan yaga, ta sai ta kalla, sai ta lakusa, sai ta kun fa abinci da aka za ta ci. Kai ba sai ka riƙa ci a hankali, in ba haka ba za ka kwashe abincin ka ba ta gama ci. Ba haka ba ne ba?
Da haka tana so, amma haka in abin sha ne za ta ɗan tsotsa haka, za ta ɗan kurɓa sai ta aje. Kai in ka tashi ka ɗaga kawai saboda aikin ka zo yi. To saboda haka sai ka koyi yadda za ka ci abinci da matarka. In ta ɗauka shi ta ci, ta gwaigwaya ta gwaigwaya, sai kai maza ka amsa, sai ka sa bakin ka ce kai wannan ya fi daɗi, za ta ji daɗi, za ta ji soyayya. Amma ka shi to aini kin mata shi daga abincin kuma, to kaga ka kyaface ta, kuma kana son ta ka aure ta, ai kazama ciki, a'a kuma ka aure ta tana cikin kwalliya, ka auro ta daga gidansu, kai ka mai da ita kazama. Da haka in kana so ta yi daidai kai ne. An fahimta? Kenan matsalar daga gurinka aka same ta, ba daga gurinta ba. Allah ya sa mu gyara. To gashi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abu al-Walid qala haddathana Hammad bin Salama an Sabit al-Bunani anna al-yahuda, ga wani abu shi kuma Yahudawa kanu la yajlisuna ma al-haidi, wai su kuma saboda kyama da kyankyami idan mace tana haila ba sa zama tare da ita, fi baitin ba sa zama tare da ita a gida, wala ya'kuluna ba sa cin abinci tare da ita, wala yashrabuna ba sa shan abin sha tare. Qala sai ce fa zukira zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da ke faruwa, Yahudawa ba sa cin abinci da matansu idan suna al'ada, ba sa zama da su. To a nan a tunaninku me yasa aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka? Kafin mu karanta hadisin. Me yasa aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ana so a ji matsaya musulunci game da abin da suke. Kamar ana neman fatawa a musu.
Kamar ana neman fatawa. Eh, amsa rabi, amsa rabi ta fito, akwai ragowa. Domin in na tambaye ka, duk da ka faɗi magana amma dai amsa rabi ka bayar. Sai aka ce Yahudawa, aka ce ina ruwan mu da Yahudawa? Ko? Ce aka yi Yahudawa, eh? A zo ake saba musu. To ai dama can saba musu ake, wanda yake din ai ba wanda ya tambaye irin aikin Yahudawa yake? To kaga ai dama ya saba musu, to me yasa ya tambayar?
Su Yahudawa su ji mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da matansa, ko su ma za su gyara tasu mu'amala.
Su gyara? A to ai ba su yarda da shi ba, mutane ba su imani da shi ba ma za su gyara mu'amala? Eh?
Saboda kyakkyawan mu'amala, saboda mu'amalar da yake yi da su Yahudawan ne yasa ina ga haka.
Saboda mu'amalar da yake da Yahudawa. Saboda haka sai aka tambaya. To kuma amsar da za a bayar sai ta saba musu. Eh?
Saboda ta yi manzon Allah sallallahu
A ihtimali ne. Duk amsar da suka ba ba ihtimali ba ne, kai ka faɗa kawai, ka faɗa da confidence. In ka ce ta yiwu, maybe.
Saboda yana mu'amalantar matansa, yana ya zauna ya ci abinci tare da su da sauransu.
To shikenan sai aka faɗa wa Yahuda sai su yadda?
A sai aka gaya masa da abin da Yahudawa suka.
A'a, to shikenan ai. Na'am, me kake so ka ce?
Saboda su musulmai sun ga Yahudawa su ma suna da littafi.
Eh.
Saukar musu da
Eh. To, da haka, to misali, bari in ƙara sama, da haka in a littafin su ne suka ga to me amfani littafin su tun ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama na san amsa zai wahala ta faɗu, amma dai Malam Musa ya faɗi rabin amsa, malam ya faɗa da shi da Jamilu amsa ku iri ɗaya, kun faɗi ta uku, to ta ɗayan ce ba faɗa ba. Sai a ce saboda Yahudawa sun mu'amalanci musulmai a garin Madina, auratayya ta shiga ciki. Su Yahuda sun karanta a littafi sun ga akwai annabin da zai fito a ƙarshen zamani, kuma lallai su suna da karatu da bincike, sun gano inda za a haife da inda zai hijira, sai suka rabu, suka je Yahuda suka yi ta auren Madina. Saboda dama Madina lokacin bariki ce, ya sari ma Allah ke ce mata bariki. To sai suka yi ta aure, su ma Yahuda suna da wani abu, ko suna yi muku public planning, ko su suna da wani irin tsarin su. So suka yi ta haihuwa, suka yi ta haihuwa, sai suka yi ta auratayya. To hikimar su dan ya fito a nan. To sai Allah duk yadda suka yi, sai Allah ya tsara yadda ya tsara, ba yadda suke tunani ba. To su kuma burin su kullum su saba manzon Allah sallallahu alaihi abin da yake. To shine manzon Allah sallallahu alaihi a faɗa saboda mai auratayyar da ke ciki ta fuskar mai mu'amala. To kaga sai in ka faɗi wannan sannan duka ukun za su shigo. To sai aka faɗa masa sauka fa anzallahu, sai Allah ya saukar da wa yasalunaka anil mahidi, suna tambaye ka game da jinin haila. Kul, ka ce huwa adan, jinin haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa, ku nisanci mata ta fuskar saduwa, fil mahidi, a lokacin da suke haila. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai ke ce isna'u kulla shay'in illa aljima, ku aikata komai da mata in ban da jima'i. Duk abin da ka sani zaka sumbance ta, zaka yi huggin ɗinta, zaka yi wasa da ita, zaka ci abinci ta da ita, zaka zauna kai mu'amala, kawai ban da aure. Shine me saduwa.
Babun fi ma ja'a fi jitinabil haidil masjida, ko da dai in kana fi sanad hadal hadisi maqalu. Babun da ya zo na mai haila za ta nisanci masallaci, amma hadisin bai inganta ba, domin mai haila za ta iya shiga masallaci ba wani na Maryamu fa aja ahl maqabu. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة ومحمد بن يحيى قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن أبي غنية عن أبي الخطاب الحجري عن مكدوج الهذلي عن جسرة قالت أكبرتني أم سلمة قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم صرحة هذا دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم صرحة هذا المسجد، ما أكي صلى الله عليه وسلم يشغو تفرفاجي وانا مسلاتي، fanada bi a'la sauti, sai yayi kira da kyakkyawan muryarsa, muryarsa mai daraja da albarka, ya ce innal masjida, su masallatai da kuke ganin su gaba ɗaya, la yahillu li junubin, bai halatta ga mai janaba ba, wala li haidin, ko mai haila ba. To amma a nan ba laifi ba ne, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu wala junuban illa. To dan haka ashe kenan mai janaba zai iya shiga masallaci da wucewa ko da zama, amma ba da zama ya daɗe ba. Mai haila za ta iya shiga masallaci ko ta wuce ta masallaci ko ta zauna, amma ba zaman da za ta daɗe ba. Ko da dai akwai malaman da suke ganin in ta zauna ne dan karatu shikenan, ba haka wasu makarantun duk a masallaci ake karatu, yan mata da matan aure, kuma al'ada tana zo musu haka. Hadisi yana da rauni. Babu ma ja'a fil haidi nara aw tara ba'da tuhuri sufra wal kudra. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke wahala mata, shine mace bayan ta yi al'ada, ta yi tsarki sosai, ta ga yellow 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 kamar yanayin ruwa an wanke hanta ko an wanke nama, kamar brown haka, sannan ta ga ruwa wani abu ƙasa-ƙasa, ko ta ga abu majina majina, ko ta ga wani yanayi dai haka. To wannan in ta gan shi, me ke hukuncin wannan abin? قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان النحوي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أم بكر أنها أكبرت أن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في المرأة، من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا faɗa game da sha'anin mace, tara ma yaribuha, ta ga wani abu da yake sa mata shakka ko kokwanto, ba da tsohuri, bayan tsarki. Qala inna ma hiya irqun, ya ce wannan jijiya ce take sa matsala, sai wani dan abu ya dan fito dan rago rago, au uruqun, ko jijiyoyi. Qala Muhammad bin Yahya turidu ba'da tuhuri ba'da al-ghusli, abin da take nufi bayan tsarki, bayan wanka, to wannan baya cikin laifi. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abdul Razzaq qala anba'ana Ma'mar an Ayyub an Ibn Sirin an Ummi Atiya qalat lam nakun nara sufra wal kudra shay'an. Ba ma ganin dan mun ga wani abu brown ko kuma yellow ko yanayin ruwan ƙasa dan ya fito daga gabanmu bayan mun yi tsarki, ba ma lissafa shi da cewa jini ne. A'a, wannan zuwansa baya hana mu sallah, baya hana mu komai, wannan ɗauraya ce, ba wani abu ba ne ba. قال محمد بن يحيى حدثنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا وهيب عن أيوب عن حفصة عن أم عطية قالت كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا. Mun kasance la na'uddu sufrata, ba ma lissafa brown ko yellow ko wani abu da muka gani ruwan ƙasa, wal kudrata, ko abin da ya shafi ɗauraya irin wanda yake kamar wankin nama, shay'an, ba ma lissafa shi komai cikin jini. Qala Muhammad bin Yahya wa Haibun awlahuma indana bi hadha. Babu ma ja'a fi nufasa'i kam tajlisu, babin da ya zo na wai macen da ta haihu adadin kwana nawa take. Wannan hadisin ba yana nufin an kayyade ba ne ba. Hadisi yasa hadisin gaba yana da rauni wanda ya kayyade, wannan ba kayyadewa bace ba. Malikiya a gurin ta kwana 60 ko abin da ya kama da haka, Shafi'iya a gurin ta kwana 40. In mace ta haihu kwana 60 shine iya gejin malikiya, in ya wuce 60 to ya zama wani abu daban. A shafi'iya kwana 40, in ya wuce kwana 40 to ya zama wani abu daban. An gane da kyau? To mafi yawa ma baya kai haka, wata ma sati ɗaya, wata sati biyu, wata sati uku, wata kuma gashi nan. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا شجاع ابن الوليد عن علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل عن مسة الأزدية عن أم سلمة قالت: كانت النفساء على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم تجلس 40 يوما. Mata masu jinin haihuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zama kwana 40. Wa kunna nadli wujuhana bil warsi, mun kasance muna daka ganyen wars, sai mu kwaba shi, sai mu riƙa shafawa a fuskar mu, min alkalafi, saboda datti da baki da take. Idan mace tana al'ada, wata zaga tana kuraje ne da jinin lokacin al'ada ta yana kusantowa, zaga ta fara funfus, fuskar ta za ta yi baki, za ta yi muni. To shine sai su samu warsu. Warsu wani ganye ne da yake fitowa a ƙasar Yaman, ana samun sa a gurin masu Islami. Za a kwaba shi, gashi nan, sai a shafa a fuska. Shi yasa wata zaka kamar ta sa sabulin salo ko ta sa wani abu a fuskar. To haka in mace tana yin wannan saboda karni, saboda in mace ta haihu tana yin baki, matattara cikin ta zai baki, fuskar ta ta baki, wasu abubuwa dai da suke zuwa musamman daga wata 8, wata 9 zuwa haihuwa za ta yi, sai bayan ta haihu ne daga baya skin ɗinta zai daidai. To shine suke shafa wannan. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا المحاربي عن سلام بن سليم أو سلم، شك أبو الحسن، وأظنه هو أبو الأحوص، عن حميد عن أنس، وإن كان في سند هذا الحديث ضعف، ضعيف جدا. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت للنفساء 40 يوما. Wannan cewa nasi ne wannan a'a, cewa manzon Allah sun ya iyakance masu jinin haihuwa kwana 40, illa an taral uhura qabla zalika, wai sai in ta ga tsarki kafin haka, wannan bai inganta ba. Babu ma ja'a, babu man waqa ala imra'atihi wa hiya ha'idun. Wannan hadisi yana da rauni, amma kuma ma'anarsa mun faɗe ta. In mutum ya sadu da mata tana haila, yana sane, ya san haramun ne, kuma ya san tana haila, tana jinin haila, ya sadu da ita, nawa zai bayar? Na'am, nawa muka lissafa ranar to? Dubu na? Na'am? 360,000. In mutum ya sadu da matarsa tana haila, ya sadu da ita, kuma ya san haramun ne, kuma ya san tana haila, zai ba 360,000. Idan kuma ta gama haila, kuma ya san haramun ne macen da ta gama haila a sadu da ita ba ta yi wanka ba, kuma ya san ta gama haila, kuma ya san ba ta yi wanka ba, ya sadu da ita, zai ba da rubu, zai ba da rabi. Ɗari nawa kenan? Eh? To 180,000. To ya isa ma ka ƙara wani auren in ka samu mai ɗan rangwamen gata. Babu man waqa ala mar'atihi wa hiya haidun, wanda ya auka matarsa, ya taki matarsa tana jinin haila. قال حدثنا عبد الله بن الجراح قال حدثنا أبو الأحوص عن عبد الكريم عن مقسم عن ابن عباس قال: كان الرجل إذا وقع على امرأته وهي حائض, idan mutum ya taki matarsa tana haila, amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yatasaddaqa bi nisfi dinarin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya ba da rabin dinari. Hadisi yana da rauni, abin da yake daidai shine abin da muka faɗa. Babun fi mu'akalatil haid, babun da ya zo na zaka iya cin abinci ne mai haila, wannan ko mun karanta shi. Qala haddathana Abu Bishr Bakr ibn Khalaf qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام ابن حكيم عن عمه عبد الله بن سعد قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن مؤاكلة الحائض. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da mai haila ta iya cin abinci, fa qala wakilha, ai a iya cin abinci tare da ita ma yake ce wakilha, ka ci abinci tare da ita mana. Babu salati fi sawbil haid, wai babun da ya zo za a iya yin sallah da tufafin mai haila. To a nan zaka sha mamaki, ta yaya tufafin mai haila tsarki? Dan mace tana haila, zananta yana da tsarki, rigarta tana da tsarki, in dogon riga ta sa tana da tsarki, sai dai in haila ce ta taba. An gane? Da haka idan akwai jallabiyar ka da kake sawa ta bacci ko ta fitowa da safe, sai matarka tana al'ada sai ta saka, babu komai, tana cire zaka isa kai sallah da ita. Ko in zani ne wanda kila kana da wani farin abu da kake yafawa, ko ma dai meye, in dai tufafi ya taba mai haila bai zama najasa ko matsala ba, sai in haila ce ta taba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال وحدثنا وكيع عن طلحة بن يحيى عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا إلى جنبه. Manzan Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sallah wa ana ila janbihi, na Aisha tace ni kuma ina gefen sa, wa ana ha'idun, ina cikin haila, wa alayya mirqun, Ina sanye da bargo gwado mai ƙarfi linawa, wa alaihi ba'dahu, ma'aiki ya yafa rabinsa. Bargo wanda yake dogo. Nana Aisha tana kwance, rabin bargon ta lulluɓa da shi ta rabin jikinta, rabi kuma ma'aiki ya yafa shi kuma yana sallah da shi. Kaga rabi na jikinta, rabi na jikinsa, yana sallah kuma tana gefe. Ashe dan kana sallah matarka tana haila ta tsaya nan gurin, sallar ka lafiya lau. Darduma ko shimfiɗa ko kafet da take a kai kake faɗuwa kai sujada dan tana kai bai zama najasa ba. Dan ku kula, domin tana kusa da shi kaga zai zanto shimfiɗa ɗaya ce, ita take kwance kuma a ita take sujada, to bai zama najasa ba. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا الشيباني عن عبد الله بن شداد عن ميمونة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى وعليه مرط بعضه عليه وعليها بعضه وهي حائض. من ذا الله صلى الله عليه وسلم yayi sallah, gefen yana jikinta, gefe yana jikinsa, rabi yana jikinta, rabi yana jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Babun idza hadatil jariyatu lam tusalli illa bi kimari, wa in kana fi sanadihi maqalun, amma kuma ma'anarsa mai kyau ce, ko da dai za mu karanta sahihi a bayansa insha Allah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الكريم عن عبد بن سعد عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها. وترانا من زان الله صلى الله عليه وسلم يشيغ غورنتا، yana shiga fakta ba'at maulatan laha, sai wata bai wata yar budurwar yarinya tana jin motsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta maza ta je ta ɓoye. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam habat, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah, wannan mata balaga ta isa haila? Faqalat na'am, tace eh. Fashaqqa laha min imamatihi, sai ma'aiki ya sa hannunsa ya tsaga rawaninsa, ya keta rawaninsa, sai ba ya ce iktamiri bi hadha, ke lulluɓa fuskarki da wannan. Amma da'ifi ne hadisi, ga hadisin da yake sahihi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو الوليد وأبو النعمان قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة عن محمد بن سيرين عن صفية بنت الحارث عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. To wannan hadisin dukan mu ya zama wajibi mu haddace shi, ko da ba mu haddace larabcin ba, mu haddace ma'ana hadisin da ƴaƴanmu da matanmu da ƙannanmu da yayyenmu, ila ma hadda iyayenmu su shiga nan. Da dama mace ta shekara 10 da balaga tana sallah, Allah ba ya karɓa sallarta. Ya kamata ku gane, ila ma ta yi aure, shi yasa yanzu da ai ta rigima, ni ɗan ƙabila kaza ko kai ɗan ƙabila kaza ko ni ɗan ƙungiya kaza ko kai kaza, ai kai. To yanzu addinin ma ai ba ma mu gan fahimtar sa ba ma tukunna. Ga waɗanda suke ƙauye, ai kai kaza kaza, ai mu ne kaza kaza, a to ku ne kaza kaza, sai me kuma? Allah ne ya tabbata, Allah ne ya aiko mana kai. To yanzu a ƙauye akwai waɗanda ba su musulunta ba suna nan, kaje ka musuluntar da su man, ni da kai ma ɗin musuluntar da su. Idan mace ta isa aure, in mace ta fara al'ada, mata suna fara al'ada yaushe ne? Shekara nawa? 13? Wata shekara 9. 9. Ka ban mu a haka, ya danganta. Ya danganta, ban mu a haka. 9, domin an samu 9, an samu 10, an samu 11, an samu 13, duka sun fara al'ada. Danganta kuma shi wancan da yake faɗa shine danganta yanayin abinci, yanayin yadda mace ta taso, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, yanayin cin kamar yadda malikitoci suka bayyana yanayin shi yasa macen birni ta riga macen ƙauye balaga. Macen ƙauye daɗewa take a takure, saboda tuwo ne za ta karya da shi da safe, shi za ta maimaita kunu ne da sauran, ita nan za ta ci kwai, za ta sha madara, za ta kake yayi wannan. Mace ta fara girma ba komai za ka riƙa tana ci ba, suna ƙara mata tunani ne, tana sa ta saurin sha'awa, tana an gane da kyau. Eh, amma ya ƙauye mai ci ta ganta dikirkir saboda ga abin take, wannan kuma nan da nan faya sai ga ta saboda ga abin take ci. To yanayin abinci yana kawo al'ada da wuri, an gane? To idan mace ta fara al'ada daga yau, yakka ce ka kula, in za ta yi sallah, ka kafafuwa na kuna kallon kafafuwa na ko? To ya zanto idan kafafuwanta suka nan suka kalli alƙibla, to zani in zani ta sa, ta ɗaura zanen ta sako shi ya taɓa ƙasa, ta yadda ba za a ga dugaduganta ba, ba za a ga ƴan yatsunta ba, ya lulluɓa, kun gane? In babu wannan ta sa safa, in ma wando za ta sa, ta sa wando, ta sa safa, hijabin ko da iyanin ya tsaya ba matsala. Abin da ake buƙata dugaduganta. To ka kula dan Allah, yanzu rigima da ake ta yi da kai a masallacinka ko a unguwarku ko kaza, ka kula farko ma ka sa mata ka ido ya take sallah.
Kai kadai kawai ka ɗau waya ka kamar waya kake duba kana sata sallah ta ya take yin sallah. In ba haka ba, ran da mata ka ce ta ji mutumin da matarsa ma bata iya sallah ba ya zo yana ta wannan abu, sai ya ga take yin sallah, dole sai zananta ya sauka ƙasa. Mahaifiyarka ka kula da kai, ka ce umma abin da ake so, ita ba kai ka ce da ita Allah ya ce ba ruwanka da wannan, ita ta haife ka. Sai ce mama nan ake so, nan ake so, nan ake so zanin ya zo sai ya taɓa ƙasa. In ya taɓa ƙasa to haka ake so sallah sai ta yi. Sai ya gaya mata wannan. An gane? Na ɗaya kenan. Yayaka anti abin da ake so sai zani ya taɓa ƙasa. Ƙanwarka ke zo, ba a koya muku ba ne a makaranta, kaka nuna mata ma kace ke jahila ce, ka siffanta ta da ilimi, kace a manta kika kila a makaranta ai an koya muku, ka girma mata, ai ke jahila ce, ai a'a ƙanwarka tana, ka janyo ta jikinka, zo ya na ga kin yi sallah haka kin manta ne a makaranta ba haka aka ce da ku ba, ko haka aka gaya muku? Ba haka aka ce ba. Yadda aka ce shine ga yadda za a yi sallah, sai ka gaya mata. Ƴaƴanka sai ku ce ku zo, ku zo, ku zo, daga yau za ku yi sallah sai kun sa na kun ji, kuma ku so Allah ya karɓa. To kaga cikin hikima ka koya musu. To yanzu duk wannan yanzu da za a bi mana ɗaya bayan ɗaya, wani sai an samu wannan lama a gidansa, in ma ta tan ko ta nan ko ta nan. To dai ai ta rigima a zo a gyara wannan mana tukun, sallan ma ba ma a gama ta ba. Saboda haka ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu salata haidi illa bi kibari. Allah baya karɓar sallar macen da ta balaga ta isa al'ada sai ta sa kimari, ma'ana abin da ya lulluɓe fuskarta kanta kenan ba, wannan ko hijabi ta sa kuma ya fi ta sa duk yayi, ba nan ne damuwa ba, damuwa ita nan diga diganta. An gane? Aha. Kai kuma damuwar nan ka faɗa ka. Babul haidi taktadibu. Eh, shi yasa maza ga matan birni suna yi, mata yan gayu suna yi, matan yan boko suna yi. Wai babun da ya zo nan mai haila za ta yi ƙunshi? Eh, wata da kaga ta yi ƙunshi al'ada take, saboda tana fara al'ada za ta yi ƙunshi mai kyau, saboda musamman ta kusa wanka, da ta yi wanka sai ga hannunta ta yi saboda in ta gama al'ada tana yin wani fresh ta yi kyau, sai ga ta caje kanta ta yi kyau ta yi kaza kaza. Ka kai mana olu rana ita baka zo karatu ba, mun kuma karanta hadisai guda biyu, da hadisin da ya ce macen da ta gama al'ada sai ta tsefa kai za ta wanka. Ka gani, kaga yanzu ba mu karanta wannan matsalar da kana nan, shi yasa da muka zo na ta maka ce kaga wancan satin ka sani, wancan satin kun baka. To shine macen da take al'ada za ta iya wannan. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا حجاج قال حدثنا يزيد بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن معاذة أن امرأة سألت عائشة وتما تتنبينا عائشة قالت تكتذب الحائض بهيلا ذات إيه قنشي فقالت تتي قد كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نكتذب من كسن وجن منزان الله صلى الله عليه وسلم منا yin ƙunshi falam yakun min hana anhu bai hana ba tsafta ce mai kyau. Babul masahi alal jaba'iri, wannan hadisin ko me ya shigo da shi nan? Ko babu da babun da hadisin ai an daɗe da wuce, kamata ya shigo a ina? A taimama. To amma kuma ana cikin ababu taimama ne ko? Wai babun da ya zo na za a iya shafa akan bandeji, wannan mun yi karatun a lokacin da aka yi taimama, shafa akan bandeji, ko da dai hadisin ma yana da rauni wannan. قال حدثنا محمد بن أبان البلخي قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبانا إسرائيل عن عمرو بن خالد عن زيد بن العلي عن أبيه عن جده عن علي بن أبي طالب قال إن كسرت إحدى ذندايا dandayya ɗaya daga cikin in yatsuna ko gabbaina ya samu matsala ya tsage. Fa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, fa amarani an amsa alal jaba'ir da'ifun jiddan, sai manzo Allah ya ce ishafa akan wannan bandeji, amma hadisi yana da rauni ƙwarai. قال أبو الحسن بن سلمة أنبأنا الدبري عن عبد الرزاق نحوه. باب اللؤاب يصيب الثوب, wannan ba najasa ba ne. Idan ka ɗau ɗanka kana mai tawai sai ya dalalo maka yawu, yawun yaro in ya taɓa ma tufafi, lu'ab yawu na yaro ko na yarinya, na ɗanka ko na matarka, ba najasa ba ne. Kai kuma naka da kake bacci ka zubar, sai ka je ka koya ka tsaftace bakinka, ka koyi yadda za in kai asuwaki bai kyan kwanta ba za ka zubar da yawu ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم حامل الحسين بن علي، حامل الحسين بن علي، ناغا من الله صلى الله عليه وسلم يا ɗauki Husain bin Ali bin Abi Talib ala atikihi akan kafada sa mai daraja, wal abu yasilu alai, ga yawunsa yana kwararo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kafadarsa. Babul majji fil ina'i, babun da shi ma wannan kamar a alwala ya kamata a kawo shi.
Babin da ya zo na a ɗebi ruwa a fesa a cikin ruwan da ke bakinka, ka fesa a cikin ruwa. Hadisi ɗaya ya inganta, ɗaya bai inganta ba. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مسعر وحول السند قال وحدثنا محمد بن عثمان بن كرامة قال حدثنا أبو أسامة عن مسعر عن عبد الجبار يعني بن وائل عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أتي بدلو. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mashi guga da ruwa a ciki, to ruwan kaɗan ne ko mutanen da su alwala suna da yawa. Fa madmada minhu, sai ma'aiki ya ɗiba ya kurkura. Fa majja fihi miskan aw atyaba min al-miski, takadirin zancen hazafi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kurkura ya kurkura sai fesa, sai ga ruwan yana kamshi kamar kamshin turare ko ma yafi kamshin turare. Wastanfara karijan min adalu, amma da ya zo shakar ruwa zai face, sai face a wajen gugar ba cikin gugar ba. Wa in kana fi sanadihi da'afun. قال حدثنا أبو مروان قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن الزهري عن محمد بن ربيع وكان قد أقل مجة مجها رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدلو من بئر لهم. Yace wannan hadisin zai zo nan gaba, za mu karanta shi nan gaba, hadisi na 770 can gaba in muka zo za mu karanta shi insha Allah, za mu yi bayani, dogon hadisi. Amma da wannan al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Ilm da sauran malamai suka kawo, sai mun zo gurin za mu tattauna, za a yi dogon bayani a ingancin riwayar ƙaramin yaro, domin shi gashi ya ce ina ƙarami, ina yaro ƙarami haka, ba zan manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi ya zo gidanmu ya ɗebi ruwa a rijiya ma har ya fesa min a bakina, to ban manta da wannan ba. To dan haka ya shin ya halatta? To sai mun zo kan wannan za mu tattauna insha Allah. Mahallin shahid shine idan yanzu ka ɗebi ruwa sai ka bubu sai ka fesa a rijiya ko wani abu, ruwan yana nan a matsayinsa mai tsarki, ko ka fesa a mai a buta yana nan a matsayinsa mai tsarki, sai in wani abu ne ya bayyana a kai. An gane? Babu nahi an yara aurata akihi, babun da ya zo na an hana mutum ya ga al'aurar wani dan uwansa. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala wa haddathana Zaid ibn al-Hubab an ad-Dahhak ibn Uthman qala haddathana Zaid ibn Aslam an Abdurrahman bin Abi Sa'id al-Khudri an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanzuru al-mar'atu ila aurati al-mar'ati, kada mace ta riƙa ganin al'aurar ƴan uwarta, wala yanzuru ar-rajulu ila aurati ar-rajuli, kada namiji ya riƙa ganin al'aurar namiji. An gane? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحدثنا وكيع عن سفيان عن منصور عن موسى بن عبد الله بن يزيد عن مولى لعائشة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما نظرت أو ما رأيت فرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قط. قال أبو بكر كان أبو نعيم يقول أم مولة لعائشة في سنده ضعف. To abin da malamai suka ce, an yi dogon manganu amma zan ɗauki guda uku. An yi maganganu mai yawa. Haramun ne mutum ya ga mace idan ta balaga, ta ga al'auran mace haramun ne, ku kiyaye da wannan. Namiji idan ya balaga haramun ne ya ga al'auran namiji. An fahimta? Idan namiji ne daga nan inda na riƙe cibiya zuwa gwiwa, idan ka sa kyalle ka ɗaure daga nan zuwa gwiwa, in namiji ya ganka haka babu laifi. Shine al'aurar daga cibiya zuwa gwiwa. Mace ma daga cibiya zuwa gwiwa ga wajen ƴan uwarta, amma a wajen wasu malaman in ba haka wani ta suna waje ai. To don haka zai zanto ta lulluɓe daga kafaɗarta zuwa abin nan ɗinta, gwiwarta ga mace ƴan uwarta. Wannan kenan. Haramun ne, haramun ne, haramun ne namiji ga al'auran namiji ko mace ta ga al'auran mace, ballantana kuma su nemi juna. Shine akbah, abin da yafi kyama. To ƴarka da ƙanwarka da sirikarka da mahaifiyarka da ƙanwar uwa da ƙanwar uba, ko yau uwa ko yau uba, ya halatta ka gansu a kayan al'adar da mata suke zama a cikin gida. Ana ganewa? Idan ka je wajen sirikarka babu hijabi, daga ita sai ɗaurin zani, babu laifi, domin daidai take da uwarka. Za ka iya gaisawa idan al'ada ko akwai gaisuwa, to za ka iya gaisawa da sirikarka, babu laifi.
Amma kakkai ta haka, mu al'ada Hausa ba ta mu bacci ba, za ta ce baka da kunya, mara mutunci ne kai, kakkai auren ka yana da matsala in kai haka. Yawwa, ka dukar da kai, kai da ita kowa ya kauce, kana kallon gabas tana kallon arewa, haka kuke. In ta to a hanya ku ba tsakiya hanya, kowa ya koma gefe hanya, ita kuma a barta ita kadai kaliyar. Ba haka ba ne ba, haka al'adar mu take, haka za ka yi. An fahimta? Mahaifiyarka kaya. A inda alhaja suka ce, inda alhaja. To yanzu ya za a yi da wannan magana? Na? Ya aka shiru? Sun gama.
Sun ce larura.
Inda alhaja suka ce. Inda buƙata, ba inda darura ba, inda alhaja, inda buƙata. Wai ma'ana makaruhi ne mutum ya kalla al'aurar wa.
Waɗancan da bai halatta a aura ba.
A'a, kana ba shi. An gama da wannan maganar mata aka ce mata da miji. Me ya kai shi dama wajen wancan, me ya haɗa shi da su? Ana sadariya ba bai halatta ya gani su da sadariya ba, me ya kawo an ci da bantalon? Ana maganar a matarka. Maganar su ta farko suka ce an karhanta mutum ya ga al'aurar matarsa ko ta ga al'aurar mijinta sai dai in akwai buƙata. To shine muka ce yaya za a yi? Akwai buƙata ko babu?
Akwai.
Eh?
Akwai.
Akwai buƙata. Shikenan, ko ba haka ba? Duk akwai buƙata ko babu? Shikenan. Na biyu haramun ne mutlaqan. Ba zai yi ka gani ko ta gani. Wannan magana mai tsauri ce, ba abin da yawa. Na uku ya halatta. Eh? Me kace?
Ɗan ce shi kenan ko ya huta.
Yawwa, ya halatta mutum ya ga auren matarsa ko mace ta ga abin da yake matarka, duk abin da ya kamata ka yi mata ta gamsu ya halatta. Duk abin da ya kamata ta maka ka gamsu ya halatta, in dai ba saduwa kai da ita ta dubura ba. Kaga ɗaya? In dai ba kasa da ita ta al'ada ba. Kaga biyu? In dai ba kasa da ita lokacin ta gama al'ada ba ta wanka ba. Nawa? Duk yadda ka ga dama, in dai za ta ji daɗin yi mata, kai ma duk yadda kake so ta yi maka. Kar ka je ka ƙara cewa to yanzu ya halatta kaza an yasa. Wannan shagon da dukiyar ciki da abincin ciki komi naka ne, amma banda wannan akwatin ba ruwanka da shi. Sai ka ce a amma akwai wata jaka na gani sai aka yi fa komai banda wannan, ba an gama magana ba? Eh? Ya kake ta dariya ne sai da aka gama kake ta dariya? A ya kai ne ta dariya ka yi. Babun man iktasala min aljanabati fa baqiya min jasadihi lum'a. Wai babun da ya zo na wanda ya wankan janaba sai lum'a ta saura a cikin sa, lam yusbiha al-ma'u, ruwa bai same ta ba. Kaifa yasna'u, ya zai? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن منصور قال حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا مسلم بن سعيد عن أبي علي الرهبي عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل من الجنابة. من الله صلى الله عليه وسلم يا wankan janaba ko da hadisin da ibi lam yasbiha al-ma, ruwa bai same shi ba. Fa qala bi jummatihi, sai haka yasa hannu sai ka jumma shine gashin da yake baya, sai ya tatso ruwan da ke jikin gashin sai mai albarka, fa ballaha alai, sai ya zuba a gurin da lam'a take. Qala Abu Isa fi hadithi fa asara sha'rahu alaiha, sai ya tatso ruwan sai ya shafa a ruwan. Hadisin da ibi ne amma ma'anar mai kyau ce, zaka iya haka. Qala hadathana Suwaid bin Sa'id qala hadathana Abu al-Ahwas an Muhammad bin Ubaidillah an al-Hasan bin Sa'd An abihi an Ali qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala inni kasabtu min al-janaba, ya ce na yi wanka na janaba, wa sallaitu al-fajr, na yi sallar asuba, thumma asbahtu fara'aytu qadra mawdi'il dhuhr, sai bayan na yi sallar azhar sai na ga a dai akwai wani daidai gwargwadon yankan farce dai bisu ma ruwa bai same shi kai shi ko wannan wani irin wanka ne tan asuba ba. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kunta masahta alaihi biyadika ajzaka, da ka sa ruwa ka taba hannun ka shafa ruwan ya ishe ka, amma da'ifun jiddan. Babu man taraka man tawadda'a fa taraka mawdi'an lam yusbihu ma, wanda ya alwala sai ba wani guri ruwa bai same shi ba, me ke hukuncin haka? Qala haddathana Ahmad bin Yahya qala haddathana Abdullah bin Wahab qala haddathana Jarir bin Hazim an Qatada an Anas أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقد توضأ وترك موضع الظفر لم يصبه الماء، يا الولا wani gurin farce bai same shi ruwa bai same shi ba. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce irji fa ahsin wudu'aka, ko koma ka kyautata alwalaka. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب وهو سند قال حدثنا ابن حميد حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا ابن لهيعة عن ابي الزبير عن جابر ان عمر بن الخطاب قال رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا توضأ فترك موضع الزفر على قدمه فأمره أن يعيد الوضوء والصلاة فرجع. سيتي جي ساكي الولاء يقوم ساكي صلى سيقوم. هذا آخر أبواب التيمم، وبه تم كتاب الطهارة وإلى كتاب الصلاة إن شاء الله. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa ayyanmu, Allah ya gafarta wa babanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Me kake so ka ce?